ورد الجوري غنى ودنا ودنا،
والدنيا تضحك لي واحبابي معانا.
ورد الجوري غنى ودنا ودنا، والدنيا تضحك لي واحبابي معانا. طير السما غرد في فرحة لقنا، عطر الهوى ردد يا محلى هوانا.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To ga wannan.
Haka aka yi.
Ka san ni ɗin gaskiya kiwo muke.
Na'am.
Ni da ɗan uwana.
Na'am.
To wannan da ka gani iya kwan da muka samu a yau kenan. Dama ƙa'ida idan ta yi kwan haka mukan ɗiba mu je mu kai mu sayar, sai mu ɗan samu abin da mu ma za mu ci. Kuma wani sa'in akan dafa a ci shi a matsayin abinci. To amma gaskiya kai ka fi mu buƙata. Wannan dalilin yasa nake ganin gwara kai in baka. Tunda mu insha Allah muna sa rai in dai ba tsuntsayen ne ba su abin nan ba, akwai yiwuwar za a iya yin wani kwan insha Allah nan gaba mu samu. Allah ya rufa asiri.
Na gode.
A sha ruwa lafiya.
Sai dai ba afuwa dai saboda abubuwa ne suka kikikaka. Kuma saboda yanayi na rayuwa dai na ga shari'a ta ba da dama. Mutum ko ɗan na lokaci ne a iya buƙatar abin da dai za a sha ruwa kuma a samu na sahur. Shi ne ya sa na ɗan kewayo, amma dai ba ɗabi'a ta bace da Allah ya afuwa.
Da Allah kar ka damu. Kar wannan abin ya dame ka. Ai kana da haƙƙi. Kai fa maƙoci ne. Ai akwai haƙƙinka akan mu. Dan an baka wannan mun fi ka riba. Wannan ba matsala ba ne. Allah ya rufa asiri.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya rufa asiri.
Na gode.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
Haba dan Allah. Haba dan Allah, yanzu ka san ba mu da abin da ya fi ƙwan nan. Kuma kun sai ka je ka ɗauka ka bayar, yanzu mu ya zami? Kuma ka san shi kaɗai fa ya rage muke da shi a cikin gidan nan. Shi za mu yi amfani da shi, kuma sai ka ɗauka ka je ka bayar.
Kamil, abin da nake so ka fahimta shine wannan kwan da muka ɗauka muka ba wannan bawan Allah da yake da buƙata dama ce a gare mu. Mu fa muna da wasu kajin da za su iya mana wani kwan da za mu iya amfani da shi. Na sani cewa da wannan kwan muke samun mu siyar mu ci abinci mai wani abin da ya kamata. Mu muna da shi, dama ce a gare mu. Mutum ya zo yana da buƙata sai kai wuf, idan mu ba mu bashi ba i gaba wannan zai taimake shi, mu ba mu samu ladan ba kenan. Wannan ba ta matsala ba ce. Allah zai ba mu yanda za insha Allah za a samu fita. Allah yana sanar da mu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina zuwa. Wa alaikum salam.
Ah, karamkallah.
Yalla.
Assalamu alaikum. Ina gajiya.
Barka da rana.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah. Mun gode wa Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Masha Allah.
Wato ainihin sunana Alhaji Kyari Ɗan Kusuru. Na'am. Eh, kuma ni ne masu majalisin Mizanin Ƙa'ida, wanda muke raba tallafi ga mabukata. To cikin ikon Allah dai, Allah ya nufa kai ne na tamaniya ƙwarai da gaske. Eh, kuma cikin ikon Allah an umarce ni da na baka buhu 8, wato ainihin na shinkafa.
Na shinkafa?
Insha Allah. Eh, za a karɓi buhu 8 na shinkafa. Idan ma wato ainihin a cikin gidan ba a da buƙatar dukkaninsu, ana iya raba maƙota.
Alhamdulillah.
Eh, saboda a walakin mu abin da muke so shine ya zamanto an wadata. Eh, wannan azumi, wannan wata na azumi mai albarka ya zamanto kowa ya wadata. Eh, sai a rabar wa mabukata. Eh, in ma ba a da halin cinyewa kenan.
A buhu 8 kam zai wahala ciwa, amma dai na san Allah yadda in mun ci iya cin mu ma ba za a rasa masu buƙatar ba, sai a ba su insha Allah.
Alhamdulillah. Yanzu kai nan yawwa bari in sa maka hannu a nan yawwa za mu je sai a wato ainihin a ɗauka.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Eh, ga sunan a kori kura.
To alhamdulillah.
Insha Allah ai suna a kori kura.
To Allah ya saka.
Eh, a dai ci gaba da dagewa wajen taimakawa 'yan uwa.
Allah ya saka. Na'am.
Eh, idan ba a da iyali da yawa ana iya abin nan. Eh, ana iya wasu awa kowa ma ya samu.
Insha Allah. Insha Allah.
Eh, to amin a zo a yau.
To Allah ya saka. To bari sanar da dan uwan na sai mu zo.
To a zo a iba.
To za mu zo in Allah ya yarda, za mu zo insha Allah.
Yau a zo a iba. Na gode.
Alhamdulillah. Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A da farko dai tukunna.
Eh,
Tambayar da zan maka. Ƙwannan ƙwaya nawa ka ɗibo?
guda 8 na bayar.
Me yasa ka bayar 8?
Guda biyun sai mu yi amfani da shi a ɗauka, kai na san in aka biya na gaba ɗaya sai a kundumi a ɗauka a bayar mu mu zauna haka. Shi yasa na ba da guda 8 ɗin na bar mana guda 2.
To yanzu guda biyu me za su yi? Duk bayanin da ne maka baka ji ba, to gashi ka ja mana. Yanzu fitan nan da na yi, Alhaji Dan Duku Suru Shine ya zo yanzu yake sanar da ni cewar akwai buhunhuna na shinkafa guda 8 za a kawo mu ci iya na ci, mu ma mu taimakawa da wanda za mu taimakawa.
Eh,
To wannan abin ya tabbatar min da cewa kwaikwayen nan guda 8 muka bayar, da a ce 10 muka bayar ga baki ɗaya, da buhu 10 za a bamu. Kai ka jawo.
Gaskiya ne. To yanzu ba su bari a bi shi sa ba shi bin.
Wani daga baya kenan. Abin nan ai ka riga ka an bar kari tun ranar tubani. Haka za ka je yanzu mu je a sabobin hunan nan a gadon bayan ka. Ka gani da yanzu mun samu abin da muka samu. Allah gaya maka Allah yana sanar da mu.
Gaskiya ne.
Ba yanda za a yi kai alkhairi mahalicin da ya ce a yi alherin kuma ya baka ya ce ka bayar, ka bayar kuma Allah ya tabar da kai.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Kaga da an sanan ba da 10 da yanzu muna da 10.
Da yanzu buhu 10 ne zai shigo. Sai ake yi gaba.
To.
Allah ya sa mu dace. Alheri baya faɗuwa ƙasa banza.
Gaskiya ne.
Kyauta tana da fa'ida, ladan ciyarwa malamai suna ta bayani a kansa. Ai kai da Allah ya sa mu dace.
ورد الجوري غنى ودنا ودنا،
والدنيا تضحك لي واحبابي معانا.
ورد الجوري غنى ودنا ودنا، والدنيا تضحك لي واحبابي معانا. طير السما غرد في فرحة لقنا، عطر الهوى ردد يا محلى هوانا.